Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasannin ƙasashe ƙwarai da gaske. Saboda fa a daidai wannan lokaci dole ne mu dubi bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Dan fa tabbas akwai muhawara da ake tafka wannan ɓangare, duba da cewar kon gaba kon baya, tashi faɗi aka ta yi a wannan sansani a daidai lokacin da tawagar 'yan wasan ƙungiyar suka dangana ƙasar Libya domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Libya a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Za mu dubi wannan hauragiya insha Allah, kuma tabbas dole ne mu nuna ɓacin raina tare da takaici na dangane da abin da ya faru da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Za kuma mu warware bayanai ƙwarai da gaske dangane da wannan abu da ya faru tsakanin wato hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, tawagar mutanen da suka dangana wannan ƙasa ta Libya, da kuma mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Libya a wannan mataki. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai daga bisani kuma dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin duba na tsanaki, musamman dangane da shirin da Antonio Pinto yake yi na ganin cewar ɗan wasa Kylian Mbappe na Real Madrid ya dawo kan ganiyarsa, ya kuma ci gaba da murza wasanni ta hanyar da ya dace. Kazalika za mu ji ba'asi daga bakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai dangane da ƙorafe-ƙorafe da ake kan yawan wasanni da jerin ƙungiyoyi suke murzawa a daidai wannan lokaci. Ko muna ɗauke da bayanai daga sansanin Manchester United, makomar mai horaswa Erik ten Hag, birnin Barcelona, maganar raunukan 'yan wasa musamman Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙwarai da gaske. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah. Har ma da rahotanni da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kan makomar mai horaswa Pep Guardiola ƙungiyar Arsenal ma maganar raunukan 'yan wasa, tabbas akwai waɗannan bayanan a wannan mataki idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattaunawa. A daidai lokacin nan dole ne mu mika saƙon ta'aziyya na musamman ga sarkin yaƙin Arsenal Yusuf, wanda tabbas ya jaddada min cewar Allah ya rasu a mahaifinsa, kwana ya ƙare ƙwarai da gaske, rai kuma ya halinsa a sanyin safiyar ranar Litinin da ta gabata. Yusuf, muna miƙo saƙon ta'aziyyar mu, Allah ya sa wato wannan mahaifi naka Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah kuma ya gafarta masa. Dan tabbas ka bani labarin irin gwagwarmaya daga lokaci zuwa lokaci da ya na rashin lafiya da sauransu, amma dai muna addu'a Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare shi a wannan mataki. Yusuf, Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya sa kuma ya huta. A daidai lokacin da muke mika saƙon ta'aziyyar mu kuma dole ne mu mika saƙon murna kuma duk a gefe guda. Ka san ita dama rayuwa haka take. Ana murna a can, can kuma ana cikin jimami da alhini. Kwarai ku da gaske, saboda a sansanin wato shi ɗaya daga cikin mabiya wannan shafi ƙwarai da gaske, kuma ɗaya daga cikin ɗan gani kashenin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Yahaya na jihar Zamfara, wanda ya kasance shi ma yana wannan shafi ana taka rawa tare da shi ƙwarai da gaske, ya lalube ni ya jaddada min cewar mai ɗakinsa ta sauka. Yanzu kam magana ya riga da ya ƙare, ta sauka kuma an samu ƴa mace ƙwarai da gaske. Ba tare da ɓata lokaci ba ma ya ma raɗa wannan ƴa suna Fatima. To muna addu'a Allah ya raya Fatima a wannan mataki, Allah ya ɗaya ba Fatima, Allah kuma ya mata albarka. Har da goron mu duka ya dunkula tashi guda ya bamu a daidai wannan lokaci ki duk a raba kowa na ganin cewar an gabatar da wannan yarinya nasa, an kuma nemi mutane su tashi da adda, mun kuma tashi da adda a hukumance. Yahaya ba zai bi jiji kenan na jihar Zamfara, muna maka adda a wannan mataki, Allah ya raya wannan ƴa taka, Allah kuma ya mata albarka a daidai wannan lokaci da ta iso duniya. Mu ajiye waɗannan bayanai a gefe guda mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Yawwa, dan na riga na fusata na ga maka tintini, kamar lokacin da muke magana da sarkin yaƙi Real Madrid ne. Na fusata tintini da daga wannan bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Kwarai ku da gaske, Ishaka wakilin Madrid ma ya zo nace masa ka bari zan yi bayani, amma ka ƙyale tukunna, ka bari sai an tashi bayanin jimilla, kar in wani bayani in bar maka wani. Yawwa, ka saurare ni kawai, idan an zo faifan bidiyo zan warware maka bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Ai na gagara haƙuri, har Buhari Lawan sai da Division nace masa kyauta ba. A gaban su suna nan za a ci zarafin 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya ba su yi komai ba, haba mala. Bayani guda ɗaya shine tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya sun dangana ƙasar Libya a shirinsu na tinkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Libya, saboda dama sun zo Najeriya mun doke su da ci ɗaya tak mai ban haushi. To bayani guda ɗaya shine komai an tsara shi a matakin da ya dace, kuma an shirya tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya za su sauka a birnin Benghazi ta ƙasar wato Libyan kenan.
Suka gama shiga jirgin su, suka tashi daga jihar Kano bayan sun bar ga babban birnin tarayya Abuja, suka isa Kano domin karkare duk wani bincike da za su yi tare da samun tikitin dangana wannan yanki ba tare da wani ƙalubale ba. Suka dangana ƙasar Libya. Akan hanyar su ta zuwa wannan birni na Benghazi, sun kusa isa, sai aka tuntuɓi wato direban wannan jirgi, aka ce masa ba a wannan birni za su sauka ba, aka canja musu sansanin da za su sauka gabaki ɗaya, sai aka mai da su wani wajen da ya zama da cewar kamar gida ne na sojoji. In kana Kaduna, kamar a ce NDA za a sauke mutum ko kuma a Jaji, kaga an sauya abin, ya zama da cewar ka sauka a wani yanki na sojoji kenan. To abin da aka musu kenan, sai aka sauya abin gabaki ɗaya, sai zama da cewar an mai da su wani ɓangare. A daidai lokacin da suke wannan jirgin fa, shi direban jirgin da aka masa wannan bayani ya yi korafin cewar babu mai a jirgin, ba wanda ma ya kula shi. Kaga wannan ma a mataki na farko ka gane cewar sun saka rayuwar 'yan wasan mu a cikin ƙalubale ma kenan. Ba wanda yake da tabbacin za su isa wannan waje da aka ce su dangana, kamar yadda shi direban jirgin ya faɗa. Amma da ikon Allah suka isa wannan wato yanki da aka tura su, suka sauka a wannan filin jirgin, filin jirgin da babu haske a cikinsa, babu wutan da zai tafiyar da su akan hanyar da ya kamata a ce sun yi abin da ya dace. Amma duk da haka ne Allah ya kare su baki ɗaya, suka sauka a wannan filin jirgi, ya zama na cewar ba su fuskanci wani ƙalubale ba, suka isa inda ake so su isa. Kuma da suka isa wannan yanki, aka bar su da su da waɗanda za su bincika su domin a tabbatar da cewar kowa yana da tikitin dangana wannan yanki, an kuma tantance shi domin ya shiga wannan ƙasa ta Libya. Kaga ɗaya kenan da suka so wannan mataki. Kuma kada ka manta, a tawagar fa akwai shugaban hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, Alhaji Ibrahim Gusau, akwai mataimakin gwamnan jihar Edo ne ina ga shi ma ƙwarai da gaske na ciki. Duka sun shiga cikin tawagar da manya-manyan mutane, sakataren hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, babban sakatare, baki ɗaya na ga maka manya-manya a harkar ƙwallon kafar Najeriya da kuma manya a ƙasar nan, duka suna cikin wannan tawaga. Aka yi wannan ta'asan gabaki ɗaya da su. Lokacin da suka isa wannan filin jirgi, mutane sun zo suna ta musu magana kamar ana yaƙi, ana cin zarafinsu, manya-manyan mutane fa. Kuma bayani guda ɗaya ni abin da na sani shine, tun da dama abin da aka shirya ga filin jirgin da za a sauka, to idan har suka sauya wannan filin jirgi, to ko menene ya faru yana kan wuyansu waɗanda suka sauya wannan filin jirgi kuma da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Libya. Da suka sauka wannan filin jirgi, aka ci zarafinsu, aka saka su a matakin da ya dace, aka gama binciken duk da za aka ɗura su a filin jirgin, shikenan. Ya zama da cewa sun shiga ɗaki wanda za su jira domin ganin cewa an kawo motoci ko kuma an kawo jirgin da zai sake ɗaukan su ya kai su wannan birni na Benghazi da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Libya, ba a yi ba. Sakataren hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ya kira waya. Ya kira shugaban hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Libya, yaya ne kan bayani. Tun yana ce musu minti 10 za a kawo motoci, minti 10 za a kawo motoci, har ya koma awa 2. Har aka kai ga matakin da babu ma maganan kawo motocin gabaki ɗaya, saboda ba sa ma iya samun wannan mutumin su yi magana da shi. Ransa ya ɓaci. Aka tafi aka je ana ta muhawara, ana ta musayar yawu a wani yanki. Shugaban hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, Alhaji Ibrahim Gusau, ya shiga ya dakatar da abin gabaki ɗaya, ce su manta da wannan zancen, su zo su nemi wani mafita kawai. Shine abin da ya dace. Kuma kada ka manta, ka san ƙasar Libya a kashe take gida biyu. Akwai yankin da sun fi mai da hankali sun kuma fi ba da mubaya'a wa ƙasar Rasha. Akwai yankin da sun fi ba da mubaya'a wa ƙasar Faransa. Waɗanda suke wannan ƙasa sun sani. A wai sunan Manchester City shine ƙara min bayani ƙwarai da gaske dangane da wannan lamari. To su so suke wai su tawagar 'yan wasan Najeriya su ratsa wannan yankin, su bi wannan yankin a haka a mota, su dangana birnin Benghazi, su je su buga wannan wasa. Ka ji ba? Sun sai da ran 'yan wasan fa yanzu aka harbi na ina ga a shekara ta 2010 ne wani abu haka kusan haka ya faru da ƙasar Togo. Su 'yan wannan yaƙin da suke ana ta wannan fafutuka, ba wanda ya san maka wani 'yan ƙwallo bai ma sani ba, shi da in ya ga motocin sojoji kawai za su iya rubuta musu, kuma komai yana iya faruwa. To abin da suka so su yi da 'yan wasan Najeriya fa kenan. Ai Allah ne ma ya kare mun ga maka da 'yan wasan su gagara barin wannan filin jirgin. Tun ƙarfe 8 suke wannan filin jirgi, insha Allah har ƙarfe 3 na yammacin washe gari ranar Talata, ranar Litinin kenan. Tun ranar Lahadi suke wannan filin jirgin ƙarfe 8 na dare, ba su bar filin jirgin ba sai ƙarfe 3 na rana. Suna nan, an ƙwace abincinsu, an ƙwace ruwan da suka zo da shi gabaki ɗaya, babu na'urar da za su yi amfani da shi su yi magana, an yanke musu network gaba ɗaya. Na ga maka an bar su fa ba su da wani abu guda ɗaya da za su iya gani su nuna na cewar sun dangana wannan yanki domin murza wannan wasan. Abin ne fusa da kaftin ɗin Super Eagles na riƙon ƙwarya a wannan mataki, wato William Troost Ekong, shine je ya samu shugaban hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya da sakatare, ce musu kai, ba za mu iya wasan da ba fa.
Mun riga mun gaji, ba za mu iya buga wannan wasan ba, ba abinci, ga gajiya, ga mun kwanta a filin jirgi awa nawa. Hotunan sun yawo kace kace ai. Shikenan suka ce to su ba za su yi wasan ba, sai suka koma neman hanyar fita daga ƙasar kuma. Kada ka manta fa, lokacin da suka zo wai sun ce su masu filin jirgin sun tashi tantance 'yan wasan, amma sun ce a'a, bari su je su ci abinci su dawo, in sun dawo ne za su tantance 'yan wasan. Insha Allahu da suka tafi har 'yan Najeriya suka bar wannan filin jirgin ba su dawo ba. Ba haka ƙwallo ke ba, wannan ba ƙwallo ba ne. Ko na minti guda haka ba ƙwallo, haka ƙwallo ba haka take ba. Wasu korafin su shine lokacin da suka zo Najeriya kusan irin abin da aka musu kenan. Shi yasa su ma suka yi niyyar ɗaukan fansa, kuma niyyar ɗaukan fansan ya zo ne da ƙudurin cewa Najeriya su ki buga wannan wasa su dawo gida saboda ɗauki wannan maki ukun a ba ƙasar Libya a ce musu gashi. Su lissafin da suka zo da shi kenan. To lokacin da suka zo Najeriya, wai shin ma menene abin da ya faru? Na ga kaftin ɗinsu yana ta wani bayani cewa ya ɓata musu lokaci, an bincika musu kaya na awa nawa nawa a cikin jirgi, an saka su a motoci, an dangana da su, babu wani 'yan sanda ba waye, motocin masu suka shata da kansu. To barin kai ka asalin abin da ya faru. Asalin abin da ya faru lokacin da suka zo Najeriya buga wannan wasan. An shirya za su sauka a birnin Uyo ne kai tsaye, ba wani kwana-kwana. To da ke jirgin da suka ɗauko ƙaramin jirgi ne, sun tsaya a jihar Lagos domin ganin cewar sun ƙara mai a jirgin su. To a wannan tsayuwar ne suka yi magana, sai aka gaya musu ai idan har sauƙi suke so su dangana birnin Fatakwal, su sauka a birnin Fatakwal, sai su shiga mota, sai su yi tafiyar mota zuwa birnin Oyo, wanda wannan ba zai ci musu kuɗi da yawa ba. To da suka tashi haka suka yi. Kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta shirya mutane na musamman wanda suke jiran su a can birnin Oyo a filin jirgi domin su karɓe su, ya zama da cewa sun tafiyar da su akan hanyar da ya dace, an kuma ɗora su a matakin da ya kamata domin su samu komai cikin sauƙi. An ma riga an kammala shirya musu yanayin yadda za su yi atisaye da filin atisaye, duka komai ya shiryu. Sai da suka zo kawai, da suka zo jihar Lagos sai suka sauya lissafin suka baki ɗaya, sai suka dangana birnin Fatakwal. Daga nan kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya sai ta tafi buƙaci lokaci domin ganin cewa ta dangana wannan birni na Fatakwal. Da suka zo su suka je suka ɗauko shatan motocinsu, suka sanya kansu a cikin wannan motoci, suka ɗauki hanyar birnin Oyo, kuma a titi suka dangana birnin Oyon kafin suka je suka buga wannan wasa. Kuma tun kafin su iso, a lokacin da suka sauya lissafin su ma a motar ma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta shirya musu komi na a karɓe su hannu bibbiyu, a kuma kai su ɗakunan da za su kwanta, a ba su abinci, kuma a nuna musu sansanin atisaye domin su shirya tunkaran wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Duk an musu wannan ba, duk an riga an musu wannan gabaki ɗaya. Yawwa, da suka so duk komai ya tafi a matakin da ya dace. Kuma da suka kammala wannan wasan, kai tsaye hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta shirya musu jirgi daga birnin Uyo kai tsaye har birnin Benghazi ta ƙasar Libya. Kai tsaye aka musu wannan shirin. Domin kuma ta abin da za su biya mu kenan. Kuma an ce muna da mu'amala mai kyau tsakanin Najeriya da ƙasar Libya. Ka gane, waɗannan mutanen mutanen banza ne. Kawai shine abin da zan gaya maka. Dama wani ya ce mu dama suna gaya mana Larabawa wannan ƴan iska ne, ba mu sani ba. Nace musu wallahi mun tabbatar yanzu kam gabaki ɗayan su mutanen banza ne. Ƙwallo ba haka yake ba, ƙwallo abu ne wanda aka kashi saboda sada zumunta, mu'amala mai kyau da kuma nuna so ga juna. Ba abu ne wanda aka kashi domin cin zarafin ƴan uwa da kuma nuna matsin lamba da kuma cin mutuncin mutane ba. Dan an ci mutuncin mahukunta Najeriya a wannan yankin. Musamman ni abin da ya fi min ciwo shine da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, Alhaji Ibrahim, da babban sakatarensa duk suna ciki. Ga mataimakin gwamnan jihar Edo wanda ya tashi shi ma bi su wannan tawaga. Duk a musu wannan tsiyan, a shanya su a filin jirgi awa 10 sha nawa, awa 20 ake magana an sanya mutane a filin jirgi. Wannan iskanci ne ai. Na gaya maka tun da na ji bayanin na ce kawai su haƙura da wasan, su manta da wani buga wasa, kawai su nemi yadda za a su da gida. Kada su kuskura ma su ɗauki hanya na ganin cewar sun dangana wannan yanki na birnin Benghazi. Billahi ladi. A je a harbe su shikenan, a zuwa na ta wallahi talla na ta salati ana a ba zai yi ba gaskiya. Su da gida kawai, su da gida. Ba ka gani, duk ana amfani da irin wannan abin a ƙwallo na ganin cewar an ɗan jirkita lissafin ƙungiya, amma ba wai ya kai ga matakin da za a shanya ku a filin jirgi har na awa nawa ba. Na gaya maka duk shiriritar banza ne. Kuma ba an kulle filin jirgin, ka san kama kamar da baka labari, kusan wani yanki ne kawai aka tura su, an kulle wurin gabaki ɗaya, an hana a kawo musu abinci, an hana kawo musu ruwa, an hana su komi. Na gaya maka ba abin da aka bar su da shi. Mutanen mu 'yan Najeriya da suke wannan ƙasa sun yunkurin taimakon su, duka an hana su. Sai a ce ai doka ne da oda da aka bayar daga sama, an ce kada wani ya kula su kuma kada a bari su yi wani abu. An hana su fita, an kuma kulle su a wuri guda. Ƙwallon kafa ba haka take ba. Ƙwallon kafa ba haka take ba ko na minti guda.
Na gaya maka, ko an ɗauki wannan maki 3 an ba ƙasar Libya, billahi lazi sai mun samu nasarar dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka su ba su je ba. Ƙwallo za su nuna mana me suka iya ƙwallon ma gabaki ɗaya? Wane ne ma ƙasar Libya a duniyar ƙwallo gabaki ɗaya, balle ma ya magananta a wani nahiyar Afirka? Kai da Allah na nabi, wani maganar banza kawai suke, sun dai wahalar mana da ƴan ƙwallo kawai a bar shi haka. Amma ba wai din sun iya ƙwallon a ba su maki ukun kamar da na faɗa. Mu maki 2 kacal muke buƙata domin ganin cewa mun samu tikitin dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka ma gabaki ɗaya. To in ma an cire wannan wasan, muna da sauran wasanni biyu wanda ko canjar guda biyu muka yi shikenan mun tsallake. Kai Allah ka manta, su dai kawai su gode Allah shikenan. An riga an wuce wajen yanzu ka. Kuma abin da zai baka takaici shine ko hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka ba su tashi magana ba sai can daga baya. Wai shugaban hukumar ya kira ministan harkokin wasanni na Najeriya. Maganan banza. Na gaya maka, dan ma dai kawai akwai lissafi ne a cikin lamarin, akwai manya, shi yasa kawai suka dinga wayoyi har sai da aka samu yadda za a samu mafita dangane da lamarin. Amma da ba don haka ba, da ƴan ƙwallon ne kaɗai wallahi da sun sha mugun bakar wahala za su sha, ina ga maka. Allah dai ya sauke kawai shine matakin da za mu faɗa a daidai wannan lokaci, saboda fa ƙwarai da gaske tabbas wannan ƙasa na wato Libya sun wahalar mana da ƴan wasa, shine kawai abin da zan gaya maka. Kai ka dakata mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan matakin mu karɓi wannan sako, albashi idan mun dawo sai kuma mu ɗora. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda ba tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalar koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalar koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai ƙwarai da gaske daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, amma kafin mu bar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, ka san Captain William Troost Ekong ya yi bayani ƙwarai da gaske tun ma lokacin da tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya suke wannan yanki na wato ƙasar Libya, lokacin da aka killace su a wannan mataki. Idan ya bayyana cewa direban jirgin shine kaɗai aka bari ya fita, saboda shi kasan ɗan ƙasar Tunisia ne. Shi ma da ya fita a tattaunawan da ya yi da mutane wanda ya je hotel-hotel daban-daban da yake musu bayanin cewa akwai 'yan wasa wanda suka zo da su daga Najeriya, suka ce ba a ba su oda na ganin sun sa halewa kowane ɗan Najeriya ya kama ɗaki a waɗannan hotel-hotel nasu ba gabaki ɗaya. Ko guda ɗaya ce duka an riga an gaya musu kada su kuskura. Shine dai kaɗai da yake ɗan Tunisia ana iya bashi abinci, ana iya bashi ɗaki, ana iya masa duk abin da yake so, amma ban da su.
Saboda dama an riga an shiryo ta. Allah dai sauke. Wannan dai ba ƙwallo ba ne. Ni ba haka da haka aka muka tashi muka ana ƙwallo, ai da tuntuni an samu matsaloli yayi. Da mutane da yawa ba za su yi ƙwallon ba saboda kar mutane za a yi kenan. Billahi lazi, wannan ba ƙwallo ba ne, haukar su dai kawai suka yi. Shikenan aka wuce wajen. Allah ya sauke. Mu ajiye wannan bayani a mataki guda dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, ba kuma dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Na gaya maka, a Real Madrid abin ya matuƙar bani mamaki. Na ɗan raba rana ne, na ɗan raba dare kawai, na bi yankin sansanin Real Madrid na WhatsApp kawai sai na ji ana da tafka muhawara. Abin ya bani mamaki. Abdul Madrid duniya da shi da Sardaunan Madrid na ji suna ta kuzawa Ancelotti ashar, na ce subhanallahi. Me kuma Carlo Ancelotti ya? Suna cewa wai shi ne bai ci a sai ɗan wasa ba, shi ne bai yi kaza ba, kuma shi ne yake samun nasarori a wasanni. Na cito shi aikin sa yake tsakani da Allah. Kuma kamar da ne bayani, Carlo Ancelotti yanzu ƙarfinsa a Madrid ɗan kaɗan ne, ba wani ƙarfin kirki da shi ba. Masu ƙarfin da za su iya tunkaran junan su ci a sai 'yan wasa shine Florentino Perez da shi da mutanensa Juni Calafat da kuma Jose Angel Sanchez ɗin, su uku ne kaɗai suke da wannan ƙarfin. Ancelotti shi dai iyakaci a shawara da shi, in an ɗauki shawarar sa fa lillahi alhamdu, in ba ɗauka ba shi kenan. Iyakacin abin da zai shine a filin wasa nan ne yake da ƙarfi cikakke, filin wasa inda zai iya dabarun wasa, salon wasa, 'yan wasan da zai amfani da su da sauransu. Amma shi kan bai isa ci ga abin da za a yi kuma a yi ba. Yawa, ku daina zagin Carlo Ancelotti da Allah da Annabi. Kuma mutum ɗaya ne ba, ko in ce mutane biyu ne suka ja muhawarar nan gabaki ɗaya. Kaga Toni Kroos, wallahi shi ne ya ja wannan abin duka. Da Toni Kroos da shi da Kylian Mbappe, saboda Kroos ya fita Mbappe shigo. Dan da babu Kylian Mbappe a tawagar Madrid, tsakani da Allah yanzu da wani Harry Kane suke da shi, da wani labari muke yanzu da daban. Saboda na ga maka kewan Kroos kam dama in dai ka rasa ɗan wasa mai muhimmanci irin sa dole ka kewansa, amma kewan ba zai nisa a kai ga matakin da kullum sai an yi maganar cewa ba Toni Kroos ba to, saboda Kane can wuya ne, Kane can wuya ne na ga maka. Kuma shi ka sani idan an tsindima shi dama a cikin ruwan kofi a Madrid aka wanke shi shikenan, in ya kafa ci sai an ba shi haƙuri. Dan su kan dama maganin kofi ka san akwai tabbas ai. Shi yasa kowa ne in ya zo sai mu tambaye shi gudunmawar mai ka bayar, ba kuma kofi nawa ka ci ba tukuna. Saboda mun san nan kankana da tabbaci zaka ci kofi. Daɗi ne ba musu yawa ba da rashin godiyan Allah. Daɗi ne musu yawa. Dan na ga abin Madrid duniya nake musu wallahi daɗi ne muku da kuma rashin godiyan Allah. Saboda a wannan shekar Madrid rashin nasara bi kacal dai. A wannan shi wata 10 ba rashin nasara bi kacal suka yi a wata 10, amma har yanzu suna zagin mai horaswa. Fisa ka duba abin. Nace ku je Manchester United ku yi musaya da Erik ten Hag. Billahi lazi. Ku zo ku ga abin da Ten Hag shiriri ta da zai muku. Duk ƴan ƙwallon naku sai kun ga kaman ba su iya komi ba saboda Ten Hag ba abin da ya iya. In ga ma gaskiya kenan. To Antonio Pintus da yanzu ya riƙe wuta an ga maka. Ya saka Kylian Mbappe a gaba, duk inda Mbappe yake yanzu suna tare, saboda yana so ɗan wasan ya da kan ganiyansa daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Saboda akwai wasanni masu ɗumi, ina ga maka. Wasanni suna nan masu zafin gaske. Za a tunkari ƙungiyoyi a gasar cin kofin zakaru su Borussia Dortmund, Celta Vigo a gasar La Liga da kuma Barcelona duka a gasar cin kofin La Liga. Kaga ko dole ne mashahurin ɗan wasan sai shirya, wanda a halin yanzu tabbas shine ɗan wasan da Madrid take ji da shi kuma suke so taka rawa. To shi yasa Antonio Pintus ya riƙe wuta, saboda kamar yana tafiyar da shi a wani atisaye na share fage na shirin tunkaran sabuwar kakan wasa ne. Shine abin da Pintus yake tare da Kylian Mbappe a wannan mataki. To za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Daga zaran an dawo, an tashi dawowa yanzu kamar tun da yanzu ana maganar Talata, ka magana ya riga da ya ƙare yayi. Laraba shikenan zaka ji ana Alhamis ai an dawo atisaye gabaki da shi ma Mbappe nazarin ya ƙare akan yi atisaye cikakke tare da tawagar 'yan wasan Real Madrid a ranar Talatan nan ne. David Alaba shi ko a gefe guda na ga maka anan ne lissafi ya kwano Madrid. Lamarin David Alaba nan an bayyana cewa har yanzu yana cikin ciwo dangane da wannan rauni nasa gaskiya, kuma zai yi wuya ya dawo gaskiya a sabuwar shekarar ma a lokacin da Madrid take tsammani. Lissafin gabaki ɗayan ya ƙare akan shin ta yaya za a yi ne Real Madrid ta koma kasuwar musanyar ɗan wasa ta cefano ɗan wasan baya ta tsakiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ni da wani muke magana ma nake ga musu zai wuya ma Madrid zai dan kulla watan Janairun nan gaskiya. Ni abin da ma nake gani kenan. Haka dai za a ci gaba da gara har ƙarshen kakan wasa. In dai suka sai ɗan ƙwallo, abin zai bani mamaki gaskiya. Abin zai matuƙar bani mamaki in har suka sayi wani ɗan ƙwallo a watan Janairu. Sai dai in wuri ya wuri ƙwarai da gaske. To, maganar raunukan 'yan wasan ne har yanzu. Brahim Diaz an bayyana cewa shi Madrid tana sa ran zai kasance a shirye a ranar 2 ga watan Nuwamba domin tunkaran wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
An bayyana cewa ɗan wasan yana matuƙar so ya murza wasa a gasar cin kofin La Liga, wasan hamayya na El Clasico, amma bayanan sun nuna cewa karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia shine kaɗai wasan da ɗan wasa Brahim Diaz ake tsammanin zai iya buga, ba wasan hamayya na El Clasico ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Mu je shagon Bala Special Suya mana do Allah. Mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama. Eh, in baka ci nama sai mu dawo. Shine maganan gaskiya wannan mataki. Daga nan kuma sai mu je bayani daga bakin tsohon fitaccen ɗan wasan Barcelona, Neymar Junior.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a Ade. Sai dai mu ce Al Hilal yanzu kam. Duk da cewar sai ko kuma mu ce sansanin ƙasar Brazil kawai. Tunda Neymar ne tare da ɗan wasa Vinicius Junior a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin a wannan mataki. Ɗan wasa Neymar ya fito ne ya jaddada goyon bayansa 100% ga Vinicius Junior na ganin cewar ya lashe kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2024, kamar da bayanai suka tabbatar. To ka dai ji ba sun a halin yanzu. Ya bayyana goyon bayansa ne cikakkiya ce ɗan wasan ya cancanci lashe wannan kyauta saboda gudumar da ya bayar da kuma rawar da ya taka a shekara ta 2024 a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Bikin Ballon d'Or nan ma dai ya zo a bayar da Allah da muta ka san wannan bidiyo kar mutane ke yanzu tsakaninsa da Allah saboda harinsa gabaki ɗaya kare akan wannan kyauta ne, duk da yanzu an riga an wuce matakin kyautar Ballon d'Or ɗin ma ai. Kwarai ku da gaske, saboda lissafin daga watan Agusta ne na shekara ta 2023 zuwa watan Yuli na shekara ta 2024. Kaga lissafin ya kare, yanzu sai dai shiga nazarin kare kambunsa kawai in dai shi ya lashe kyautan, ko in ci abin da ma yake kenan tun kafin aje ko ina. To shine da lissafin, amma ni to na dai so a ce Bellingham ne ci wannan kyauta. Ni ba zan ma ɓoye maka, cikin zuciya na wallahi nake so ci, saboda yayi ƙoƙari. Shi kuma ana manta ƙoƙarin da kakan da ta gabata irin wannan lokacin har zuwa watan Janairu, kai har watan Fabrairu a wani mataki ma Bellingham ne ke ceton Madrid duka lokutan nan, kuma yana taka rawa wa ƙasar Ingila ba. Gasar Euro da aka je ma Jude yayi ƙoƙari, wallahi ya yi mugun ƙoƙari. Kawai dai dan an zo lokaci mai muhimmanci Vini Junior ya karɓi komai da komai, ya ci zarafin bayan ya zira musu ƙwallaye, ya je ya casa su wane ne a gasar cin kofin zakaru su Manchester City, kai wasan su da Manchester City na farko kan ma Vini ma ba abin da shi kan tun kafin aje ko ina ma na ga maka, tun da na kalle shi na gane yana cikin matsin lamba. To amma dai yanzu kan shi kenan, ya riga ya ci kyautar Ballon d'Or, magana ya riga da ya ƙare. In Allah ya kai mu kwana 3 bayan wasan hamayya na El Clasico za ba da kyautar ai. Shikenan.
Nan kan za mu san wace sai kuma ya huta da Neymar da shi Carlo Ancelotti da Vini ma gabaki ɗaya da wane ne sunansa Bellingham, dukansu shikenan. To a sansanin Real Madrid ɗin, kafin mai adabo da ita, an bayyana cewa a shekara ta 2025 Madrid ɗin tana nazarin ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato ɗan wasa Jeremy Frimpong kenan. Kaga an fara lissafin wanda zai mai gurbin Dani Carvajal tun kafin a je ko ina a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Dan dama ya kamata, tsoho ne kuma gashi ya samu irin wannan mummunan raunin. Dan ma yana dawowa da wuri ne kawai. Billahi lazi da shi kan shi kenan. Wallahi sai a hankali. Dan wasan ne an bai da cewar bashi da shirin barin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, amma a cikin contract akwai yarjejeniya wanda ta bada dama duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar sa akan euro miliyan 40, kamar da rahotannin suka tabbatar. Kafin mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, mu ɗan dasa aya a cikin shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta duniya, wato FIFA, da kuma hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai, UEFA. Shugaban hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai Alexander Ceferin shine ya magana a wannan mataki. Muna ta ƙorafi, 'yan ƙwallo suna buga wasa da yawa, 'yan ƙwallo suna kaza, 'yan ƙwallo suna kaza. Shi ke tambaya ya ce wai su wane ne ma suke ƙorafin tukunna dangane da yawan wasannin da ake buga? Yace ai duk masu ƙorafin su ne masu tawagar 'yan wasa 25, manya-manyan 'yan wasa, su ne kuma ake biyan su maƙudan kuɗaɗen albashi, sun fi kowa kuɗaɗe. Ba nan ba bayanin sai tsaya ba, da yayi wannan furucin sai ya ce to kuma 'yan wasa, ko in ce ƙungiyoyi waɗanda suke da tawagar 'yan wasa mutum 11, suke da ƙaramar tawaga, su ne suka fi buga ƙarancin wasanni, kuma su ne ba sa ƙorafi, kuma su suke so su dinga buga wasannin, kuma suna son abin har gobe. Ka ji ɗan renin wayo da Allah na annabi. A wannan renin wayo ne ƙararra wallahi ke. To a cire manyan ƙungiyoyin dan Allah dan annabi da manyan 'yan wasan. A ɗauki albashin manya-manya a bawa ƙananan 'yan wasan waɗanda suke da ƙananan tawaga, sai mu ga waye zai kalle su. A in kai mahaukaci ne mu bi ka. Magana ta gaskiya ne. Su ba mutane bane 'yan ƙwallon shikenan dan ana biyan su maƙudan kuɗaɗe kawai an ba da ƙofar da za a yi amfani da su ba ta hanyar da ya dace ba. Alexander Ceferin nan bugagge ne ba. Na gama bugagge ne shi ba. Bai san me ke ba. Dan na ga yanzu hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya sun yi wani haɗin gwiwa ne a wani mataki domin ganin cewa sun nuna ƙorafin su kai tsaye ga hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA saboda yanayin yadda suke tafiyar da wasanni a daidai wannan lokaci. Dan sun bayyana ƙorafin nasu ne kai tsaye inda suka bayyana cewa yanayin yadda ake buga wasannin ƙasashe abin yayi yawa. Har ma suka bada misali da shirya gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na ƙungiyoyi da aka yi a ƙarshen kakan wasa ta bana, wanda duk bai dace ba gaskiya. Yawwa, a rage wasannin nan kawai, ƴan ƙwallon nan ba suna cin jiki. Yawwa, saboda ƴan ƙwallon muke kallon ƙwallon, in babu su wallahi ba wanda zai tsaya na kallon waɗannan ƙungiyoyi. Kawai maganar gaskiya kenan. Ƴan ƙwallon manya-manyan nan duk da suke gani suna ta ƙorafin wasu fi kowa ɗaukan albashi mene mene mene. Mu je zuwa dai. Gashi yanzu ana nazarin fara gasar cin kofin Super League a shekara ta 2025. Super League ɗin su Florentino Perez ba. In gaya maka Super League ɗin nan an kashe ta wallahi tun kafin ta je ko ina, da ran da aka daɓa mata wuƙa ba shi kenan. Magana ya ƙare. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kan mai horaswa Erik ten Hag na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Erik ten Hag ga da sansanin Manchester United, ya dawo birnin Manchester sansanin ta na Carrington domin ci gaba da shirye-shiryen tunkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To, a wannan mataki dai Ten Hag ya sani wallahi duk wasannin da ke tafi a gaban sa manyan wasanni ne masu matuƙar muhimmanci. Duk da ni yanzu na dai da imani da cewa wai a ce maka wai duk wannan wasan in yi rashin nasara za a kore shi, wancan duk maganan banza ne da Allah. Na ga maka magana guda ɗaya kawai shine dole ne Ten Hag ya ɗauki aikinsa da muhimmanci yanzu. Dan in ba haka ba za a samu matsala. Matsala kuma guda ɗaya shine sallamar sa za a yi, wanda da yawa daga cikin magoya bayan yanzu abin da suke so kenan. Ƙwarai kuwa, ko mun ki ko mun so wallahi abin da da yawa daga cikin, saboda ƙungiyar ba ta ƙoƙari. Wanda kai kanka yanzu idan an dare ka an maka tambaya dangane da Erik ten Hag, in kai ne shugaban magoya bayan ƙungiyar, IB ne sunanka ko manya ne, duk so suke a kore shi saboda baya ƙoƙari. Amma fatan mahukunta a Manchester United shine sa wato Erik ten Hag ya shawo kan abubuwa kuma ƙungiyar ta da kan ganiyanta. Amma ina nan ina ta ƙorafi ka a wasu ɗan duniya ne ya zo ya ce wai ina ce musu Baba Gosulo da shi da Umar Barata da wai ka san a wai su ba wanda ya kashi murna cin zarafin Manchester United ne da ake wallahi tallahi saboda Umar Barata. Saboda na zauna na kalli Manchester United, na kalli Ineos, na ce wai shin matan a farin farko menene waɗannan mutanen suka yi tare da Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice, tun da suka sayi Nice a shekara ta 2019, me suka yi da ƙungiyar zuwa yanzu? Dan ka san fa idan kana da ƙungiya, yanayin ci gaban da ta samu shine abin da zai tabbatar da cewa eh, za ka iya aiki na gaba ko ba za ka yi. Dan kaga kamar yanzu misali kamar Manchester City, suna da mallakin ƙungiyoyi daban-daban daban-daban a nahiyar Turai. Wanda ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ne. Girona sun fito daga gasa mai daraja ta biyu, yanzu suna ina? A gasar La Liga. Kakan da ta gabata fafutukar neman lashe gasar suka yi. Kuma wasu 'yan wasa ne da su a sun gina tawaga ne, sun kuma samu mai horaswa wanda ya san abin da yake wannan ƙwallon zamani, ƙarya da gaskiya shikenan asirin sa rufe. To shine na zauna na ce to a Nice ɗin wai menene akai? Kawai sai na shiga bincike. Allah ma ya rufa min asiri a binciken na binciken taimun sauƙi, na samu wani cikakken bayani ba a cikin kwanciyar hankali. Na gane cewa a shekara 5 da suka yi suna da mallakin ne sun yi masu horaswa mutum bakwai. Nace to har yanzu me suke jira ba sallame Erik ten Hag ba? Wallahi masu horaswa bakwai suka yi a wannan shekara 5 ɗin. Kuma abin da zai baka mamaki shine wallahi ba su ci ko kofi ɗaya ba. Babu abin da suka ci. Kawai hayaniyar banza ce in ga maka. Babu abin da Saje Macliffe da mutanen sa suka yi da wannan ƙungiya. Kawai a nasarar da suka samu shine na koran masu horaswa gabas da yamma, kudu da arewa, shikenan. Amma bayan shi babu wani abu. Kuma mataki mafi kyau da suka taɓa karewa shine mataki na bakwai. Na ce wa iyazu billah, kuma kenan. Dan ka san ta na kakar da ta gabata na takwas ne. Nace to kaga yanzu an dora wannan na bakwai, kaga dai ko ba komai shikenan. Sun tsira da mutuncin su. Yawwa. Allah dai kyauta. Amma dai Erik ten Hag da Manchester United kam akwai damuwa. Duk da na ga Thomas Tuchel an bayyana cewa yanzu ya riga ya kudurta aniyansa na ganin cewa ya koma aikin horaswa a ƙasar Ingila, wal Allah Manchester United ko wata ƙungiya ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Allah kyauta lamarin Ten Hag, Allah kyauta lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dole muna yi muna taya su da addu'a. Dan gaskiya abin nasu ya fara wuce tunani ne gaskiya. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, a sansanin City fa na ga maka rikici ne ya barke. Dan na ga menene sunansa, ba Ferland Mendy ba, Benjamin Mendy, ransa ya ɓaci, yanzu ya fito ya sassoki Manchester City na ga maka. Kuma ban ga laifinsa ba wallahi, dan gaskiya faɗa. Lokacin da ka san wani ɗan takaitaccen biki aka je sai wata yarinya ta yi mai sharrin cewa ya ci zarafinta ya kuma yi mata fyaɗe. Abin da ya faru kenan. To yanzu ya bankaɗo asirin gaba ɗaya. Dan ya ce ba shi kaɗai je wannan sharholiyan ba, kuma shi dai ya san shi haɗa sharholiyan, amma ba shi kaɗai ya sharholiyan ba. Akwai manyan mahukunta daga Manchester City, akwai manyan 'yan wasa na Manchester City wanda duka sun je. Amma abin da ya faru shine da yake shi kaɗai aka wa sharri, to sai zama na cewa shi ne aka mai da shi kamar shi ne fuskan abin gabaki ɗaya, tunda bikinsa ne kuma shi ne ake tunanin ya aikata wannan mummunan aikin, sai zama na cewa kowa ya gudu ya bar shi. City fa kaman wasa ce, abin ya bashi mamaki, ta zara hannunta gabaki ɗaya akan lamarin, ta ƙi ta goyi bayansa akan kowane abu, ta kuma fidda shi gabaki ɗaya cikin lissafin ta. Hasali albashinsa da ake biyansa ma duka aka dakatar. Duka na ga maka ba shi da wani kuɗi, ya ce kuɗin makaranta da ake biya wa yaransa ma duka aka zo aka daina biya. Yace abin ya bashi mamaki ƙwarai ƙwarai da gaske, City sun ƙi su goyi bayansa. Amma abin da ya burge shi shine, ko in ce abin da ya gode wasu 'yan wasan Manchester City shine sun bashi aron kuɗi lokacin da yake fuskantar ƙalubalen nan. Dan har bayyana sunan 'yan wasan, ya faɗi sunan Riyad Mahrez, ya faɗi Bernardo Silva, ya kuma faɗi sunan ɗan wasa Raheem Sterling, wanda ya ce ƙwarai sun bashi kuɗi lokacin domin ya taimaki kansa ya kuma shawo kan ƙalubalen da yake fuskanta, ya biya wasu kuɗaɗe da ya kamata ya ci ya biya a lokacin da ƙungiyar, ko in ce a lokacin da yake fuskantar ƙalubale a kotu. Haka ya bayyana. Na gaya maka abin ya bani mamaki, dan ya faɗi albashinsa a wata lokacin yana samun fan 500,000 ne a wata gabaki ɗaya sansanin Manchester City. Duka suka dakatar da kuɗin. Ba goyon baya, ba abin da suke mai, illa iyaka kawai an bar shi ne akan titi, ya zama aikin banza kawai, shi mutumin banza. Kuma a ƙarshe gashi ya zo zama na cewa shine mai gaskiya. Wala ba su kyauta masa ba. Da na ga labarin sai da na tausaya Benjamin Mendy ƙwarai da gaske. Wallahi, amma duk da Allah ya taimake shi yanzu ya fita ai shi kenan. Tun da kaga da ya fita daga cikin rikicin ma gabaki ɗaya, ranar da aka wanke shi, da ya fito daga kotu kawai cewa Allahu Akbar. Abin da ya gaya musu kenan, ya ce Allah gaskiya ta halinta, kuma ya gode wa Allah. Kai tsaye ya gaya musu. Kuma ya tattara kayan sai bar ƙungiyar ta Manchester City. Ni ta inda burge ni kenan. Da daga farko abin ya bani mamaki, amma yanzu na fahimci dole dama barin ƙungiyar kawai shine abin da ya dace. Kuma kada ya kuskura ya yafe musu ko naira ɗaya. A rada aje kotu a biya shi duka kuɗaɗensa saboda an hukunta shi akan laifin da bai aikata ba. Shikenan, yana bin su kuɗaɗe da yawa ba. A rada kuɗin da yawa. Bari mu zuba ido kan lamarin magana da zai kasance. City nan sun fara bani haushi tunda na ga wallahi sun wulaƙanta Benjamin Mendy nan.
Na ɗauka su ne mutanen da ya kamata ma a ce sun lallaba abin, sun ba shi haƙuri, sun goyi bayansa, sun nuna masa cikakken goyon baya a wannan lokacin, amma su suka ji zarafinsa. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City har yanzu Pep Guardiola an bayyana cewa da yiwuwar zai iya sabunta kontragin sa na shekara guda. Eh, City za ta ji daɗi idan ya haka, amma za ta so ya sabunta kontragin na lokacin da ya haka, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To a wannan mataki an bayyana cewar dai wataƙila wannan mai horaswa zai yanke hukunci kafin shekara ta 2025 domin ya san inda zancensa ya kwana. Ta mu ajiye City a gefe guda dala da Annabi. Wannan suna bani haushi saboda sun ci zarafin Benjamin Mendy, wallahi. Ba su kyauta ba. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai a wannan mataki an bayyana cewar ɗan wasan ta ita da kanta ta fito a hukumance ta ba da bayani dangane da raunin ɗan wasa Lamine Yamal, inda ta tabbatar da cewa ɗan wasan yana ɗauke da rauni. Kuma wannan rauni nasa rauni ne wanda sai sun jira sun ga yanayin yadda raunin zai kasance kafin ɗan wasan ya dawo atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To kai fa kaji an gama hayaniya, ba rauni ba rauni, yanzu gashi Barcelona ta ce akwai rauni. Amma dai an bayyana cewar mai horaswa Hansi Flick yana aiki tukuru domin ganin cewar ɗan wasan ya murmure ya kuma dawo domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. An bayyana cewar tun kafin hutun wasannin ƙasashen ma Barcelona ta je ƙasar Spaniya domin ta roƙi su su ba da hutu wa Lamine Yamal, amma suka ƙi. Suka ce kawai su ba san komai ba illa iyaka Lamine Yamal zai buga musu wasa. De La Fuente nan kuma, De La Fuente nan na ga maka za mu samu gagarumin matsala De La Fuente. Saboda De La Fuente shine mai horos wanda aka bayyana cewa lokacin da aka bincika aka gane cewa wai Yamal baya ɗauke da rauni, bai ma so ya sahale masa ya bar sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ba. Bai ba so ba, kawai babu yanda ya iya ne shi kenan aka ƙyale shi tafi. Duk da na ga wasu jawabe-jawabe da yake yi, wani maganganu De La Fuente na ga maka ya fara bani haushi ma. Wallahi haushi yake bani. Ya biya take fa. Nawa suke biyan sa ne a ƙasar Sifaniyan kan? Haba, ɗan shekara 17 ne ba wannan yaron. Ka san ƙwallon da ya buga kuwa daga fitowarsa zuwa yanzu? Daga fito gasar cin kofin Euro Cup ya buga ta. Kakan da ta gabata tun daga watan Janairu ina ga Lamine Yamal yake buga wasa ɗaya bayan ɗaya wa Barcelona ba hutu har ƙarshen kakan wasa. Wannan kakar ma dai dan Allah ya sa Hansi Flick makaniki mai kyau ne, shi yasa yake lallaba mintunan nasa. Likin da ta shiga 70 zaka ga cire shi, duk da yaron yana nuna ɓacin rai, amma abin da ya kamata kenan. Shine kaɗai ke tafiyar da shi akan matakin da ya dace, duk sauran 'yan iska ne. Musamman De La Fuente nan ma mutumin banza ne. Yawwa, yaron nan dai sai dai a yi duk abin da za a yi. Zai zo zai buga ƙwallo kuma zai daɗe na ƙwallon da. Kamar yadda Rudiger ya faɗa insha Allah. Kawai shine abin da zan gaya maka. Dangane da raunukan 'yan wasa, Gavi dai an bayyana cewa yanzu an sa hale masa ya dafa fagen daga kawai kai tsaye. Yau Hansi Flick an bayyana cewa yana da wani shiri na musamman na ganin ya tafiyar da shi akan matakin da ya dace, kada ya zama da cewa an samu wani koma baya dangane da wannan rauni nasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Fermin Lopez ma na ga yana cikakkiyar atisaye a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kafin mu tsallake Barcelona, Nico Williams an bayyana cewa shi fa ya sa halewa Barcelona a kakan da kasuwan da ta gabata, kawai abin da ya faru shine jinkirin su ne yayi yawa dangane da lamarin, shi yasa ya yanke hukunci kawai ci gaba da zama inda yake. Ehe, shi kuma Joan Laporta bayanai sun tabbatar da cewa yana so wai kafin wato wannan aiki da yake kai ya ƙare a cikin sansanin Barcelona ya zama da cewa ya yi wani cefane na musamman ya kuma nuna ƙwarewansa a matsayinsa na shugaban wannan ƙungiya. Yawa cefanen da an bayyana cewa ba wani ba ne illa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda shine mutumin da suke so saya. Yawa shi yake so ya kawo cikin ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan akwai mu'amala mai kyau tsakanin shi Joan Laporta da kuma jami'in ɗan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sun ce za su koma neman Nico Williams ma, musamman idan ya zama da cewa ba a sauya maganan kuɗaɗe, kuɗin da za a biya domin ganin cewa an ɗauke shi ba. Hehehe, kai jama'a. Bara yi shiru da bakina kafin su sani na kowa su zo nema na da safe da shi da bana shugaban buga ba. Ko shi ko Habib ke su yanzu duk na ga zo riƙe wuta. Ana ta tafka muhawara ƙwarai da gaske. Na ba bai fida ne ba bai fida ya bata ba. Wala ba bai fida ya bata. Suleiman na Barcelona ni na ce masa ranar Talatin da zai gani ko ya kamata in bincike shi ma gaskiya. Ni zan binciko shi insha Allah, bari dai dan shiga makaranta batu hakan nan sai mu ga yadda abin zai kasance. Ƙwarai kuwa.
A cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma Arsenal a birnin London kafin mu karkare da kuma Liverpool, saboda bayanai sun tabbatar da cewar Christopher Nkunku ya ƙi ce ba zai koma PSG ba. Da aka tambaye shi ya bar ƙofa buɗe da yiwuwar zai iya koma PSG kenan. To ka dai ji, ko da ke yanzu ba Nkunku suke ji da shi ba, sun fi ji da Nicolas Jackson. Yawa Jackson kuma dai to eh dai in Senegal zai koma shi, amma can din ya tafi da yayi mai ai. A to dan dai Chelsea akwai kuɗi ne, akwai fa. Eh, Senegal kuma iyakaci dai samu sifa gaskiya. Bari mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance. A sansanin Arsenal na ga maka kayan takaici ne, Takehiro Tomiyasu an ce ya fama rauninsa. Ɗan mintunan da ya buga kara da Southampton fa ya fama rauninsa. Dan bayanai sun nuna cewa mahukunta Arsenal sun fusata dangane lamarin wannan dan wasa. Wallahi tallahi minti nawa ma gabaki ɗaya buga ne ka ai dole su fusata ai. Dududu ma minti nawa buga gabaki ɗaya da har wani yana maganar gashi gashi kaza kaza kai. Allah dai sauke. Shine kawai abin da za mu ce a wannan mataki. Kuma ba bayani na gaskiya shine ko in dai har kai dan wasan babban ƙungiya ne, maganar irin wannan yawan raunukan, maganar rashin fafata wasa akai akai kullum, maganar rashin taka rawar gani da duk ba naka ba ne. Kullum ya kamata ka buga wasa kuma ka taka rawar gani. Haka man sai ma na zama da cewa ana tafka muhawara akan mintunan wasan ka, shine abin da ya kamata. Amma kana irin su Tomiyasu nan, wallahi ba za ka bar komai a ƙwallo ban ga maka, ba za ka taɓa zama wani ba. Sai dai a ta labarin ai da wani na da lafiya, maganan banza, maganan wofi. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne an bayyana cewar ƙungiyar za ta fita neman ɗan wasa Martin Zubimendi a shekara ta 2025 watan Janairu, idan har ɗan wasan yana da ƙuduri tare da aniyar barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad in har ya sauya shawara. Kai, Zubimendi ne ya zama ƙarfin kafa wa Liverpool na ga maka, wallahi tallahi. Abin ya ƙi ya ƙi cinyewa. To bari mu jira mu gani. Janairun ta kusa yi. Allah ya kai mu. Kai ku ƙyale ni haka da Allah da Annabi. Bara ka ga in je gida dan samu wani abu dan taɓa sai in fita kawai. Eh, ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.